همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Yau 30 daidai ga wata mai toliya kenan, don ƙila zai kai da ɗaya gobe, wanda ya daidai da 17, 18 ga watan Ramadan, watan huɗu kenan ko 30 ga watan huɗu, Ramadan, 17, 18. To Allah ya taimaka mana a cikin wannan wata da ma watan da ba shi ɗin ba. Ka san ko da ba Ramadan ba ne, in kai aikin alkhairi Allah na nan ba zai tauye ba. Yawwa, in ka gane ka gane. Muna cikin Suratu Zumar, aya ta 57 za mu tashi. Kuma ita wannan aya ɗorin bayani ne akan ayar da ta gabata a satin da ya wuce, saboda Allah yana katse wa ɗan adam hanzari don kada a tashi ƙiyama ɗan adam ya ce bai da labarin ƙur'ani, bai da labarin annabi, bai da labarin Allah. Shi yasa Allah ya ce to gudun wannan rana ta zo, shi yasa Allah yake yi wa masu hankali kashedi kafin wannan rana ta zo, an taƙula lau anna Allah hadeni.
أو تقول لو أن الله هديني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
To wannan shine abin da Allah yake magana. Ya ce dalilin aiko manzan Allah da Alƙur'ani dalili ne guda ɗaya. An taƙula nafsun, an taƙula lau anna Allah hadani, wancan ne ce an taƙula nafsun ya hasratan. Nan kuma sai ya ce gudun an taƙula rai ranar ƙiyama ya ce lau anna Allah hadani, ni rayuwar da ne a duniya da Allah ya shiryar da ni, la kuntu minal muttaqina, da na zama cikin masu tsoron Allah. To yau ga Allah ya aiko manzan Allah da shiryar, shiryar kuma ita ce Ƙur'ani. Kuma baka da abin da zaka gaya wa Allah ka ce ai baka ji Ƙur'ani ba ko sunansa baka taɓa ji ba. Kuma shi Ƙur'anin ne Allah ya ce inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Idan ma akwai wata hanya to ta Ƙur'ani aqwamu ne. In ka san ismu tabdil, to abin da aya ta ce kenan. Aw taqula, ko gudun kada rai ya ce hina taral azaba, lokacin da rai ya ga azaba, lau anna li karratan, da a ce ina da alfarmar maimaita rayuwa, fa akuna minal muhsinina, da na zama mutanen cikin mutanen kirki. To mutanen kirki ba ka samun su da fasadi, domin mai fasadi a duniya shi kansa baya zama lafiya, balle kuma wanda yake yi wa fasadin. Kuma idan ka kalli labarin, ka ƙi ma aikin alkhairin ka zama mai fasadin, kai ma rayuwar ba daɗin ta kake ji ba. Idan ka yi kai ɗin ma, in ka kalli mutum ta wani gefe sai ka ga to me daɗin rayuwar tasa. Zaman ka lafiya shine ka yi haƙuri inda Allah ya aje ka ka zauna, inda ya ce ka tafi ka tafi, inda ya ce karkaje karkaje, shine zaman ka lafiya. Amma inda ka ce ka ɗauki gabarar cewa inda Allah ya aje ka ba nan zaka zauna ba, akwai ran da zaka yi nadama ka ce ina ma ana komawa duniya ni ma in zama mutumin kirki. Amma a duniya gani kake dama da Allah ya baka da ɗan lokaci da ya ara maka da 'yan lafiya da ya baka, kake ganin za ka yi rashin mutunci ka kai labari. A'a, duniyar ma ba a kai labari. Yanzu kalli abin da Allah yake ta gaya mana, duk fa dalilin wa'azi kenan. Ba dan wai a ce kai ba musulmi ba ne, baka san Allah ba, baka san annabi ba, duk ka san su. Amma fa faɗa da Alƙur'ani kuma shine ke hana duniya zama lafiya. Ko ka sani dama akwai wanda kazalika salaknahu ne fi qulubil mujrimina. Ga karatun ana yi, ga bakin, ga farin, ga har ma gorin larabci za a yi maka, amma da ka koma ka ja aya sai ya ce shi fa a nan gurin masu irin wannan karatun ba annabi suke so ba. Yanzu duka fitinar da ke faruwa a duniya yanzu tana da alaƙa da dama abubuwa biyu, kullum muna faɗa: jahilci da son zuciya, jahilci da son zuciya. Yanzu jiya muke waya da wani ɗaya daga cikin almajiran tsangaya, Malam Ishaqa Gashuwa, akan abin da ya faru a Gaidan ɗin nan. Abin mamaki, mutane suna zaune lafiya, an je an farwa garin, an kori jama'a. To inda abin mamakin yake kuma, daga Gashuwan ake yin mota-mota a je Gaidan ɗin kuma a fasa kantina a ɗebo kaya, maza da mata aka kama. Da Allah, waɗannan masu wannan aikin fa musulmi ne, masu wannan aikin masallata ne.
Sun ce sun yadda da Allah, sun yadda da annabi. Idan wasu sun kawo wa gari hari, sun kori mutane, sun kashe mutane, ko kuma kun ɗau motoci fa aka ɗauka aka je wai ana fasa kantunan mutane, ana ɗiba kaya maza da mata. Kuma wannan ka je kai musu tallar Ƙur'ani, ka je irin mugun kalamin da zai fito daga bakinsu. Ai kukan da muke yi muna cewa muna cikin masifa na ƙarya ne, na ƙarya ne. Kowa ya ga ƙofa abin da zai yi kenan, sai 'yan ƙalilan ɗin da Allah ya tsame. Dama akwai su dama da jalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillahi. Duk yadda duniya ta rincaɓe ta lalace, su kuma suna nan makale da littafin Allah dare da rana, suna karanta littafin Allah, suna ganin me Allah ya ce su yi, me Allah ya ce ka su yi. To yanzu waɗannan mutanen, idan mutum ya koma daji ya ɗauki gabarar faɗa, kai kuma kana cikin gari jira kake a ji ƙyas ka shiga, kai kuma ka ɗau farautar ka ka shiga ka yi sata, me bambancin ka da wancan? Kuma da kai za a riƙa ruguguwar masallaci, da kai za a riƙa ruguguwar sammakon sallah, da kai za a riƙa jam'i, amma da giwa ta faɗi kai ne babban ɓarawo kuma a cikin harka. Wannan ba zo wajen ɓarayin gwamnati ba tukuna, ba ta su ake ba. Waɗannan mu ɗin da ba mulkin, abin da ke faruwa kenan. To yau ka ji Ƙur'ani ya ce akwai ran da za ka yi nadama, lau annali karratan, za ka yi nadama ina ma ana maimaita rayuwa fa akuna minal musinin. Idan kuma kana jin Allah ba daidai ke gaya ma ba, a zuba a gani duniyan ma sai ka yi wannan nadama. Sai Allah ya ce to kuma magana koma duniya ta ƙare.
قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Ya ce bale, labarin ba zai yiwu ba. Kad ja'arka ayati, ai ayoyinmu sun zo maka, fa kazzabta biha, ka ƙaryata. Ka san yanzu ba abin da yake da daɗin ƙaryatawa a wajen jahili da wajen munafiki irin Ƙur'ani. Duk kwaɓar da za a yi a duniya, in dai baka ce aya ba ce, to za a girgiza kai a jinjina a ce magabata sun yi ƙoƙari. Amma kana jan aya, to ba Allah bai ƙoƙari ba a nan. Kuma akwai ranar da za a ce eh, ka yadda kai ma sai ka yadda ka ƙaryata a wajen suratul Tabara ɗin nan. Wastakbarta, ka yi girman kai. Wannan ɗaya daga cikin manyan bala'o'in musulmi kuma, da mutum ya kai ga matakin kuɗi ya fi ƙarfin karatun Ƙur'ani, amma bai fi ƙarfin ashar ba. Ashar a gaban kowa ma zai yi, a gaban sirikinsa ma zai yi, amma karatun Ƙur'ani ya fi ƙarfin karatun Ƙur'ani. In ya kai matakin mulki yana ganin ya fi ƙarfin karatun Ƙur'ani, na gidadawa ne, na wanda ba su waye ba ne, na almajirai ne, saboda haka bai da lokacin da zai tsinci kansa cikin karatun Ƙur'ani. Kuma idan ana neman manyan musulmi a Najeriya, su ne ke saba riga kuma su yi gaba. A nemi mutum ya buɗe addu'a, taro da addu'a, ka ji yana gatsa Fatiha. Ka karanta masa Ƙur'ani ya ce to ku ba ku son zaman lafiya. To a duniya idan jahili ne ke son zaman lafiya, to ai da sai mu samu annabi. Ka san duk cikin annaba dai ba wani annabi da Allah ya nuna ya ce wannan shine annabin jahilai. A babu. Sai dai annabin malamai masu ilimi. Shi yasa Allah ya ce to suna nan wasa ka barta, za a yi maka wannan bayanin. Ka yi girman kai, wa kunta minal kafirina, ka zama cikin 'yan tawayen Allah. Wa yawmal qiyamati, dan haka ranar tsayuwa gaban Allah, taral lazina kazabu alallahi, ba kazzabu ba. Ina jin can ma bai yi kazzabu din ba. Yace kazabu, waɗanda suka sheƙa wa Allah ƙarya. Wujuhum muswadda, za ga fuskokinsu cikin baƙin ciki murtuk. Alaysa fi jahannama, yanzu kai da hankalinka idan har waɗannan ba su shiga jahannama ba, kana jin ba ita bace masauki lil mutakabbirina? Ba fa inda Allah yake yaba mai girman kai cikin Qur'ani, babu gurin. Kuma girman kai shi ke hana ka duk wani alkhairi da Allah ya shimfiɗa maka a lahira. Kuma ku duba ku gani, mutum fa baya jin kunyar riƙe jarida, baya jin kunyar riƙe jarida, amma yana jin kunyar ɗaukar Alƙur'ani ya je karatun Ƙur'ani. Kuma wata jarida ko da ma ba zai iya karanta ta ba. To mutum ne zai tafiya kawai, ya shiga ya ga an tsaya, mota ta tsaya, wancan ya tsaya, wancan shi ma ya tsaya ya kura ido yana girgiza kai, ko da zaka tambaye shi wallahi bai san komai a ciki. To kowa girgiza kai yake, da za ka raba ka je, yan labai ya ko wani labarin ka gano ne, ci ka ai Najeriya ba kyau, kuma shi ma bai da kyan. To ya yadda da hakan.
Amma in za a yi zube ban ƙwarya ta, wallahi ba abin da yake karantawa a ciki. To wace asara ta baka Allah ya aiko maka da littafi har ka bar duniya baka san komai cikin Qur'ani ba? Wani ai ba asara da ta wannan. Amma ina tabbatar maka babu wata hujja da ɗan adam zai kafa wa Allah na cewa shi bai da lokacin Qur'ani ko Qur'ani mai wahala. Duk taron da ke gurin nan, kuma in ce duk taron da ke unguwar nan, akwai mutumin da bai san baki ɗaya na boko ba? Ko baka taɓa zuwa firamare ba kuma ka sani. Amma na yi maka imani da Allah, akwai musulmin da ba zai iya karanta maka aya 5 cikin Ƙur'ani ba. Amma 1 2 3 4 5 6 duk ya iya. Da ka ce karanto min lambar ka guda 11 nan, zai ce 080 kaza kaza. Amma da Allah da ka ce karanto min aya ta 5 a cikin suratul Tabara, ya buɗa ma. Waɗannan suna nan jibge a cikin musulmi, kuma ba mai faɗa da musuluncin ma sai irin wannan mutanen. Da ka ji ana raɓaƙin annabi, to raɓa ka tambaye shi. Kullum nakan ba da shawara, idan dai na ƙi annabi, wani me kake so in karanta in so annabi? Ka bani lokaci in so abin in zo ka karanta mun. Wallahi caza shi ma bai sani ba. Shi abin da aka ɗauka addini nan akwai haɗari ba, shi yasa muke bayanin irin wannan. Abin da aka ɗauka addini nan, zuciyata tana son annabi kawai, amma aikin da annabi ya ba ruwana, rayuwar da annabi ya ba ruwana da ita, littafin da annabi ya zo da shi ba ruwana da shi, to wallahi baka cikin masoyansa. Shi ma annabi bai zauna ba sai da ya san Qur'ani daga aya farko har ƙarshe. Shi yasa kai ma da aka ce kana son annabin, ka dinga karanta Qur'ani, utulu ma uhiya ilaika min alkitabi, daga nan kuma waqimis sala. Dan haka wannan bala'in, in dai har ana so a samu saituwa kuma mutane ba su saitu da karatun littafin Allah ba, ba ranar saiti. Amma ga waɗanda Allah yake tsallakawa marasa girman kai, wai najillahu allazi
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Wa yunajjillahu allazina taqaw. Duk yadda bala'i ya bala'i na duniya ko na lahira, Allah na tsallakar da waɗanda suka ji tsoronsa. Ina ma yawan musulmin Najeriya su ji tsoron Allah, a daina samun fasadi cikin musulmi. Idan aka ga mutum ya yi fasadi, a ɗauka ba musulmi ba ne, ka ga yadda Allah zai canza rayuwar. Ai yayi alkawari, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Duk inda muke tsammanin Allah ya ba mu tsaron, Allah ya ce idan kun bi abin da na ce, inda ba ku tsammanin tsaron zan ba ku. Amma fa labarin ba haka yake ba. Tunaninmu kawai a canza shugabannin siyasa, a yi zaɓe, a tenuwa ta gaba. To tenuwa nawa ka biyo baya cikin bala'i baka da hankali? Wata tenuwa ma da ta zo cewa aka yi in dai muka samu wane wahala, wani ma cewa ya a lokacin zai aure ya gida, ko wata 6 ba za a yi ba zai aure ya gida. Sai Allah ya ba da tenuwa, tenuwa shekara nawa yanzu kuma yana gidan haye, kuma bai zauna lafiyar ba. To ga tenuwa wadda daga yanzu ta fara aiki, ba sai an zo shekaru kaza ba. In dai kai musulmi ne, wallahi dawo tenuwa Qur'ani ka gani Allah bai gyaran ba. Shi yasa ce wa yunajjillahu allazina taqaw bi mafazatihim, da gagarumin rabon nan nasu, la yamassuhum su'u, bala'i mummunan tashin hankali ba zai shafe su ba, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Yanzu a cikin mutum 100 a Najeriya, mutum 90 bakin cikin rayuwar suke. Shi ma 10 sai wanda Allah ya ba tawakkali ya daure, ba dan yana shi ma ba a natsa yake ba. Kuma inda za ka san ba a natsa yake ba, kamar yanzu muna ƙarfe 9 na daren nan, a ce to lallai lallai ana son ka Katsina yanzu, ka je ka hau mota ka tafi, su ce a'a, cewa zai ka san fa yadda hanyar Katsina take, ba natsuwar dafa. Yau ƙarfe 12 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare mun siya shigowa Kano daga Katsina, ko ba mai tunanin cewa da wasu haɗejawa a hanyar, babu lafiya za ku zo Kano insha Allah. Sai Allah ya ce Allahu, shi Allah nan da ke baku wannan shawarar ku zauna lafiya, kaliqu kulli shay'in. Kai ko baka yi saka wannan hurcin ba. Duk irin basirar ka a duniya, sai dai ka bar wa mai halitta halitta. Allah shine kaliqu na kulli shay'in. Duk abin da ka nuna, idan ka ce Allah ne ya halicce shi, kayi daidai. Amma duk rashin kunyan mara kunya da zai tsalle ya ce shi ma Allah ne, to sai ashe kai ubanka kenan. Dole ya san ƙarya yake yi. Kaga dai uban ya samu a duniya duk bala'insa, Amma da kai da babanka da babanka da kakanka da an ce Allah ne ku, babu ja a gurin kayar da shi yasa ce wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kuma Allah shine mai ɗaukan nauyi akan komai da komai. Idan ba Allah na ɗaukan nauyin rayuwar ba, ba inda za a je a duniya. Ina ma a gwada Allah ya ce ya cire hannunsa shekara ɗaya, masu kuɗin mu su taimake mu, su ta ba mu sadaka mu ci, gwamnatocin mu su taimake mu, kaga tashin hankali. Mutum ko bai san ya dukiyarsa ba, wallahi in yi na sati da wuya ya ƙara, ƙasan ma zai bari. To shi ko Allah sai ya ce a lahu maqalidu samawati.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
To kaji Allah ya ce lahu maqalidu samawati, shine da taskokin sama, wal ardi, da na ƙasa. Kai kuwa ka samu rijiyar mai ɗaya, kai da ƙara ganin ka wajen jan baki illa masha Allah. Rijiyar mai ɗaya ko rijiyar burtsatse ma, mutum kumburi zai riƙa yi. Rijiyar mai fa, a ɗaga maka ƙafa, a ce an ɗaga ma ƙafa shekara ɗaya, to sai abin da hali yayi. To sai Allah ce in ka ga ruwan sama duk yawansa daga Allah yake. Da abin da haga ya tsiro a doron ƙasa daga Allah yake, man fetur ɗin na Allah ne, ƙasar ta Allah ce. Maqalidi samawati wal ardi wallazina kafaru. To ka duba yadda ɗan adam yake samun yar dama, yana ta huci, yana ta kumburi kamar maciji. Su wane da wane bai isa ma ya hulɗa da su ba, ba su isa ya magana da su ba, ya fi ƙarfin zama cikin unguwar su wane. Ɗan fa'aro ne kawai aka mai na lokaci. To ina da a bashi a ce shi ne zai ruwan sama, shi zai fito da tsiro mutane su rayu. Ai da gawawwaki gawa ko gawawwaki kuma. Shi yasa ya ce lahu maqalidu samawati wal ard wallazina kafaru, waɗanda suka yi wa Allah tawaye, suka yi wa bi ayatin lahi, ayoyin Allah tawaye, ulaikumul kasiruna. In kana neman yan asara a duniya, wannan su ne yan asara. Qul, Allah ya ce wai ka tuhume su man, a fagairar lahi tamuruni. Ka san kullum rigimar addinin musulunci kenan. Ka ce Allah ya ce, ya ja ka ce a'a, su wane sun ce, su wane sun ce, su wance sun ce. Sai Allah ya ce ashe wannan rigimar a ja annabi ya ce ƙur'ani bai sa addini ba, tun yana raye yake fama da ita. Dan wata aya cewa mai wa in kadu la yaftununaka anil ladzi auhayna ilayka litaftariya alaina gairahu. Nan gurin ko sai ya ce qul a gairar lahi da suke azazzala da caccaka ka kirkiri abin da ba ƙur'ani ba, yanzu wani Allah ta muruni kuke umarta ta an a'abudu kawai in riƙa yin ibada ayyuhal me ya ce ya ku garken jahilai. Ko da ake kenan fa aya za ka ja mutum wallahi sai ya ja maka wani larabci wanda ba ma hadisin ba ne, ma tunanin wani mutum ne. Wani mutum ɗin ma ba ka da tabbas musulmi ne ko ba musulmi ba ne, tabbas ma ba ka da shi. Sai Allah ya ce wala qad uhiya ilayka, haka yake? To yau mun maka wahayi, wa ilal ladzina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka gabace ka. To akwai abin lura a nan. Duk annabin da Allah ya aiko fa jama'a wahayi ake mai, ba shi ke shiga ɗaki ya zauna ya rubuta littafi ba. Yau kuma ƙarshen imani da ilimi, abin da ake takama da shi kawai mutum ya ci ya ƙoshi ya gyatsa ya shiga ɗaki ya tsara abin da ransa yake so, kuma a fito da abin a gabanka, kuma a riƙa rigima da shi akan ayar ƙur'ani. Daktawa ne kwanan nan ya gabatar da littafinsa, to a littafinsa ma ya ce kaza. To kai da Allah ya saukar da ƙur'ani tun shekara 1000 da motsi, kuma Allah nan shine alimul gaibi. Duk fa wanda bai san abin da zai faru gobe ba haramun ne ya tsara addini ko dan waye. Wanda ya san me zai, to kai baka san me zai faru gobe ba, balle watan gobe, balle shekarar gaba. To ilimin tsara addini na wanda ya san farkon duniya da ƙarshen duniya ne. Yanzu akwai wanda ya sai ce yana da haka? Babu shi. Ka bar wa Allah da yake alimul gaibi ne, sai ka tsara addinin kana ganin dokar ta yi daidai, ta zauna daidai. To wata rana sai kai da kanka ma ka ga cewa ba ma wai kayi abin kunya ba, abin hauka ma ka yi. To yanzu ya tabbata, yanzu dai an ce annabi wani bai taba ƙoshi a duniya ba, an rubuta mana aje. Yanzu mai rubutun nan zai ɗauka za a ƙaryata wannan labarin?
Me ya zata haka?
To in kaga mutum bai ci ya ƙoshi ba, to bai samu ba ne kawai. Dole sai ya ƙaryata wancan labarin. To shi yasa wannan buhunan dama in dai ɗan adam zai tsara addini, to wata rana sai wannan abin ya gagara aiki. Amma na Allah, yanzu da Allah ya ce a kama ɓarawo a yanke hannunsa, sai yau mu wayi gari a ce to duk ɓarayin da ke Kano babu mai hannu, ya za a yi da ayar ka ce ƙur'ani? Ba zai yiwu ba. Ko kuma a wayi gari za a yi wani bulala ce to yanzu gaba ɗaya an rasa ma bulalar, ba tsumangiya ba bulalar. Ba zai yiwu ba. Duk dokar da Allah ya ce a yi hukunci direct, to duk har duniya ta tashi akwai. Yanzu akwai zamanin da zai zace turawa sun yi bincike sun gane mutane masu hannuwa biyu daƙiƙai ne, ya kamata mu canza marasa hannuwa. To dokar Allah tsaye ya ce, amma dokar ɗan adam da ya yi ta wata rana shi ma sai ta zama mai masifa, ba yadda ya iya da ita. Shi yasa shi Allah tsara addininsa yana tuhuma, yanzu mun maka wahayi, mun yi wa na gabaninka wahayi, duk annabin da ya zo bai shiga ya tsara addini da karan kansa ba. Idan kuma ya tsara addini an ce ma da ƙarya da gaskiya da ra'ifi da munkari da garibi da murtabun da shazi da mu'an'an da makazubun da wane ne da matarukun, to ba fa annabi ba kuma. Annabi qauluhul haqqu ne kawai. Yawwa, in shi ya magana shi yayi kawai. Sai ce la in asharakata, mai zafin idan ka kuskura kai haɗin gwiwa, na ce ka ce shine fa haɗin gwiwa. Yanzu me musharaka ne? Da yake larabcin zai tafi daga na tashin kiyama, ko kwamfuta ka shiga ko waya ka shiga, idan balarabe zai ce ma ka yi sharing, me zai ce maka ne? Ishtarik, kai shirka. Kai kuma shirka an zo an ce maka guru da laya ne a fassara tsohuwa mara dalili. Sai ce maka ishtarik, kai sharing, musharaka, sharing, ashtariku, ina yin sharing. Menene haɗin gwiwa? Maja. Ba irin taku ta Kano ba, maja irin ta Allah da Annabi. A yi haɗin gwiwa, to in dai addini ne, wala yi shirku fi hukumihi ahadan, Allah baya yin sharing da wani. Allah ya kawo nashi, kai ka kawo naka, zuwa na su kawo nasu, Allah bai yin haka. Idan kuma yana yin haka, na jiya sun yi haka, na shekaran jiya sun yi haka, to kai ma yau ka yi. Da na jiya da na shekaran jiya idan suna da hujja, kai ma yau kana da hujja. To dan me za a bautar da kai a ce wani ya tsara, kai ka tsara? Shi wanda ya tsara wani dalilin ina hujja? Ba shi da aya. Abin da aka ce ka zo ka bi abin da manzon ya zo da shi, an riga an gama tsara addini, ba ka da wani tunani naka. Shi yasa ka ɗora mutane kan tunani iri-iri. Akwai mazhabar da in kai sallah bayan wani ɗan mazhabar, to sallah kama ba ta yi ba. Kuma can ƙala rasulillahi, nan ma ƙala rasulillahi. Shi yasa Allah ya ce la in asharakata, idan kai haɗin gwiwa ga nawa ga naka, sai ce la yahba ɗanna amaluka, aikinka ya riga ya rushe duk irin abin da kai wa Allah. Wannan gabar jama'a ba karama ba ce, ka je ka duba ayan nan a cikin suratu Zumar. Ka duba ayan nan ta 65 a cikin suratu Zumar, akwai abin tada hankali ga wanda yake da imani. Idan dai har zan yi abu, duk aikin da ne wa Allah, da sallar da kai, da zakar da kai, da in ma ka taɓa yaƙi bayan annabi, kuma ka yi yaƙin kun zo kun gama, ka ce ga naka ga na Allah, Allah ya ce to aikin ya lalace. Kuma wala takunanna minal kasirina, zaka zama ɓangaren waɗanda suka yi asara. Ka san asara ga aiki ga tafiya wuta. Sai Allah ya ce bal
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Kaji ya ce balillaha, sai ce ko kusa Allaha shine wanda zaka bautawa. Sai aka yi taƙadimin mafa'ulin bihi fa'abud, maimakon a ce fa'abudillaha sai aka ce balillaha fa'abud, Allah kadai zaka yi wa ibada. To sai ka ce to ai tunda ina sallah Allah ne ya ce yi, ina azumi Allah ne ya ce, tsara dokokin sallah na Allah ne ko na wani? Tsara dokokin azumin na Allah ne ko na wani? A nan tsayar take ai, a nan matsalar take. Sallah Allah ne ce a yi, amma kuma tsarin dokokin da ka ɗauka ba yadda Allah ya tsara ba. Azumi Allah ne ce a yi, amma tsara dokokin ba na Allah ka ɗauka ba, to nan matsalar take. Wa kun mina shakirina, Ka zama cikin masu godiya. Allah da ya zaɓe ku, ya sauka muku da annabi, ya sauka wa annabi da Ƙur'ani, ku zama masu godiya akan Ƙur'ani. Amma idan ka zama masu ɓacin rai akan Ƙur'ani, an samu matsala. Wannan ya tabbata wa ma qadarullaha haqqa qadarihi kenan. Ba ku mutunta Allah, kun ba Allah kima saba haƙiƙanin mutuntawa. Sai ce to ga wani aikin da duniya ba za ta iya ba. Iya yanzu da Allah ce za a yi tashin kiyama, amma in tashin kiyama ya zo, kowa ya kwashe iya ƙasar gidansa, sai ya ga babu ƙasa. Sai ce to wal ardu jami'an, duniyar duka, in ji mai aiki zai aikinsa, qabdatuhu, danƙa ce tashi ta ƙudura, yawmal qiyamati, ranar ƙiyama, wasamawatu madawiyatun, saman kamar yadda zaka kama tabarma ka naɗe ko takarda, haka wata aya ta misali, ka ɗayi sijili lil kutubi, wata kira lil kitabi, kamar yadda za ka kama takarda ka ɗauki littafi ka nannaɗe takarda, Allah ya ce haka za mu zama mun yi wa saman maɗauyatin biyaminihi, da ƙudurar Allah subhanahu. Kirari ko ya dace da mai wannan aikin. Duk fa abin umarni ne kawai. Yanzu idan Allah ya ba da umarni ana cikin karatun nan, shikenan sai kiyamar ta tashi. Duk da dai an ce ba za ta tashi baran juma'a, kila he gobe Asabar. A juma'a za ta tashi kai, haka yake ko? Eh, juma'a za ta tashi. To kaga za ta iya tashi kenan kamu tashi karatun nan. Wata ala amma shirkun, Allah ya ɗaukaka sama da duk wanda ya shirku na kuke musharaka da shi, kuke haɗin gwiwa. Wani fika fi suri, ku tuna da wannan lokacin.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wani fika fi suri, za mu busa rai a gangar jiki, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi. Amma ba haka tafsirai suka faɗa ba fa. Tafsirai sun ce wani fika fi suri, za a busa rai, za a yi busa a ƙaho. E, shi kuma ƙahon an ce faɗin bututun ƙafan sai ka haɗa sama da ƙasa sannan faɗin bututun ƙafan zai ƙare. Kuma akan leɓen mala'ika yake, kuma ya harari sama yana kan leɓensa yana jiran Allah ya ce hura. To amma kakka tambayan inda aka aje ƙafan. Ka san ƙaho yana da jela da tsini ko? To bakin kamar faɗin sama da ƙasa aka ce, to amma jela kuma ina take? Kuma shi za a hura. Allah ba harka farauta yake ba, ba harka babaye yake ba. Wannan da shi ake yanzu, da shi ake yakar cewa baka yarda da na baya ba. Na baya ya kasa gane a suratu bodin jiki, kuma yau kai ake yaƙaka da shi, ya faɗa kaƙi. To yaya za mu ga abin? Shi fa ƙur'anin ne arabiyan, ƙur'ani ne na larabci. Yanzu in ka je shagon mai hoto za ka ga almusawwiru, abin da za ka gani kenan. Hal anta musawwir? Kai ne mai ɗaukar hoto? Na'am, ana musawwiru. To dala duk balaraban duniya ba zai ce wa in ka ce mai hal anta musawwiru, dala kai ne mai ƙaho, wallahi ba zai ce ma haka ba. Aina ajid musawwiran, dala ina zan samu mai hoto? Balarabe kuma ya ji ka ce wai ina za ka samu mai ƙaho, wallahi ba balarabe ba ne. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, shi yake kafanta ku mai da ku ƙaho cikin mahaifiyar tsohuwarka. Ba zai yiwu ba labarin ai. To wannan shine matsala, shi yasa Allah ya hana ka ka rubuta, ya hana ni. Inda ilimi na ya tike na rubuta shirme, sai a zo ai ta rigima. Ƙila na riga ka duniya shekara 200, sai a riƙa canza kai duk abin da aka yi na magabata ba, kai yanzu ka zo ka fi su ne. Yo, magabaci nawa ka fi? Idan kana da imani, ƙarshen magabata shaidan, to ka fi shi mutunci wajen Allah. Abin da ake shi yasa Allah ya bar Qur'ani yadda annabi ya bar shi, aka saukar da shi, aka bar shi haka. Da ka zo da fitina da rigima, sai Qur'ani ya nuna maka wannan shirme ne aka shigo da shi. Wani buka bi suri ne za mu busa rai a bodin jiki, fasayi kamar fis samawati, bodin da aka ce ya lalace, Allah ya ce to ku gama hayaniyar lalacewa, kul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yaqburu fi sudurikum. Yace to ka gaya musu, saboda daɗewa a cikin ƙasa ma kun bar ƙasar kun koma ƙarfe, kun zama ƙarfe. Allah ya ce za mu dawo da jikin naku. Shine za a busa rai a gangar jikin nan duk inda ya lalace a cikin ƙasa.
Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi. Anan fasa'iqa ba mutuwa ba, gigicewa. Annabi Musa ai lokacin da ya ga Allah ya aka yi ne?
Karra Musa sa'iqa.
Kaji Musa sai zube saiƙan a gigice. Sai ce wa man fil ardi, duk wanda yake sama da ƙasa zai gigice. Sai ce illa man sha Allahu, sai waɗannan da Allah ya so masu imani. Yau mala'iku zillahu nabiya wallazina amanu ma'ahu. Dama shine takardafa da an tashi kaga dogo bai gaba bai yamma, ya ruga kudu ya dawo arewa, to ba takardar kirki. Haka Allah ya ce. Amma in takarda ta yi kyau, za ka tashi kyam a natse. Natsuwar ba kai za ka ba kanka ba, Allah zai baka. Tun daga nan za ka san to takarda ta yi kyau, ba mu ƙare a tallar turare ba kuma. Sun manufi ka fi ukura. Allah ce bayan an yi busa a bodin, za mu sake busa fihi a jikin bodin ukura ta ƙarshe, fa'izahum ƙiyamun yanzuruna. Nan take za ka ga mutane tsaye kuma suna kallon me yake faruwa, saboda rayuwa ce da ba sani ba. Dama baka san ka daɗe da mutuwa ba. Wanda ya mutu yanzu ya riga mu, mu muka san ya daɗe, amma shi bai sani ba. Wa ashraqatil ardu, sai Allah ce to ga duniya nan mun haska ta bi nurin rabbiha, da hasken mahalicinta. To wannan hasken sai mun tsaya muna tunanin, a rana yake magana, wata yake magana, fitila yake magana, Shekarau ya gaza yake magana. Sai ya ce a'a, aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. An haska Qur'ani da duniya. Da zaran an rufe Qur'ani, duniya za ta riƙa tafiya cikin duhu. Mai tafiya cikin duhu bai da natsuwa har abada. Yanzu ina natsuwar? An ba ƙur'anin ne ai. Hanyar da ya haska an ce ba ita ce haska a hanyar ba. Wai ɗaya daga cikin, ko in ce lamba ɗaya a ƙasar nan, tunda shine limamin ƙasar ma gaba ɗaya ƙila, cewa yake yi ai baya yiwuwa mai imani banda daƙiƙanci da jahilci ka ce da ƙur'ani za a yi ibada. Wai lamba ɗaya a ƙasa, lamba ɗaya fa a ƙasa. Anya anya wannan takardar bai zama takardar tsire ta fita ka ba. In har ma aya wai ya kawo wa man yattabi gaira sabilil mu'minina, eh? Wa yattabi gaira sabilil mu'minina, wani guri ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. To tunda ka bi gaira sabilil mu'minina, wanda suka kawo maka waɗancan baka yadda ba, su suka kawo ƙur'ani. Kaji har yanzu ma a takardarsa bai gane annabi kaɗai ya zo da ƙur'ani ba. Wai wanda suka tara wancan su suka tara ƙur'ani. To amma sun tara ƙarya da gaskiya a can, nan kuma sun tara gaskiya da gaskiya. Anya aminai ne wannan maja ko ta gaske ce? To shi yasa ƙalubale, an haska duniya da ƙur'ani, ƙur'ani duniya ta ce bai mata ba, amma tashin hankali zai maka ko kana so ko baka so. Sai ce wa wudi alkitabu, za kuma aje littafin sakamako. Rannan waji abin nabiyina, za a zo da annabawa duka. To ina da kai Alhaji wane, yallaɓai wane, honorable wane, mai martaba wane, kaji annabi zai zo, kai fa, kai kuma fa dole ka zo gaban Allah kuma a tume ka. Ustaz, Imam wane, malam wane, dole ka zo gaban Allah. Abinda ka gaya wa waɗanda ka tara ɗin, abinda Allah ya faɗa ne, ko kuwa kana tattara tunaninsa ne don wata manufa, a ce kai ne babba, kana da jama'a, kai farin jini, su tara ma abin duniya. Za ka yi bayani, rana tana zuwa. Yau dai ga annabi, amma kun san abin da suka ce? Ca suka yi irin sai sayyidina Abubakar gaba ɗaya ba za su zo gurin ba ma. To sai aya ta ce wa shuhada'i. Dan Allah ka kalli karatun nan. To su waye shuhada'i? Wanda suka yi fi sa'atil usra, suka sha bala'i a lokacin kunci, ga barazanar jahilai, ga barazanar munafukai, ga barazanar maguzawa, ba su zauna lafiya ba da su da manzan Allah, su ne shuhada'i. Amma kai ka ci ka ƙoshi, ka ci arzikin Allah, ka kwanta ƙasar Allah, ka shiga gidan Allah, an karanta Ƙur'ani, ka ce Ƙur'ani ba bayani. Sai ce wa qudiya bainahum. To abin da Bahaushe ke cewa an tauna mai tsakuwa. To yau ga annabawa za a zartar da hukunci tsakanin su bil haqqi, na gaskiya. To kai da ni da ba annabawa fa, Allah ya ce hum la yuzlamuna, ba zalunci da za a yi musu. Abin da yasa za a kawo su, dan kar ma ka ce ai Allah ya zaɓi wasu ya ɓoye ya kai aljanna, ai ba a yi musu hisabin ba. To za a kawo su gurin. Amma su tun daga duniya fa Allah ya ba su garantin yan aljanna ne.
Ya ba da garanti sun samu satifikar ba su bar duniya ba, amma duk wanda ke doron duniya daga ran da manzan Allah ya bar duniya, to babu wani ɗa da ya ce yana da satifiket ɗin aljanna, sai dai maƙaryaci kuma. Kai dai ka ce kana nema, ko ba a ce an baka ba, takalmin kuturu ko a baka ko a hana. Wawfiyar kullu nafsin rannan.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
To yanzu fa duk bayanin da muke yi duk ba a gane duk abin da muke faɗa ba. Yanzu in ban da mara kunya har za ka ce ƙur'ani ba bayani. Wai ba a yanzu duk bayanan nan da muke yi, saboda Allah, matsayinka na Bahaushe da ake yi da Hausa duk baka gane ba. To ba haza bayanun lil baha'imi ba ne fa. Idan da dabbobi ake wa bayanin nan ba za su gane ba, amma fa ya gane din. Amma tun da ya gaji labarin bai san, idan kana bai wasu rubutun kana ɗauka hujja ne a baya, sai ka yi daƙiƙanci. Ka zo a gaya maka can allazina yasmi'una alqaula, yawa sai ka dawo Qur'ani kaga to ka tace nan ne rariya. Allah ya ce wa biyar kullu nafsin, za a cika duk wani mai numfashi ma amilan sakamakon abin da ran ya aikata, wa huwa kuma Allah shine a alamu mafi sanin bima fa'aluna abin da suka yi aikatawa. To a nan gurin tunda Allah ne ya san aiki na, ya san naka, ya san naki, idan duniya sun ma hukunci da kafirci, dan ba labarin iska ba ne. Ai ka jira Allah ya ma hukunci da kai ne kafiri, kai ne baka san annabi, kai ne ɗanta da menene ake cewa fitina. To ka jira Allah zai faɗi wannan. Idan da haka ne, da tuni annabi ma bai isar da Ƙur'ani ba. Tunda a irin wannan zagin, lasta mursalan, kai ƙarya kake, ba annabi ba ne kai, kai mahaukaci ne, kai mawaƙi ne, kai wane ne, kai wane ne, a yi maja Allah ya zo ya katse maja akan annabi. Shine Allah ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru. Ai maja akan sharri ba wai yau aka fara ba, ko kuke ganin yan maja sababbi ne, tsofaffin na baya ma sun yi wa manzan Allah. Wa iz yamkuru bik, yanzu ba makirci ba ne wannan. A Kano an yi tsalle an ce kowa Allah, tinkiya Allah, raƙumi Allah, doki Allah, dogo Allah, gajere Allah, an yi maja a lokacin. Wasu ma za su tattaka manzan Allah in ya saba wa shehu, an yi maja a lokacin. Sai munafici. Ai sai a datso wanda aka ce kowa Allah ne, a ce to malaman Kano mun haɗu ba mu yadda da wannan ba, sai a datso minti 1 ko rabin minti a ce wai ya zagi annabi, ya zagi sahabin annabi. To mun ji ya zagi annabi, ya zagi sahabin annabi, ko kuma kun yi munafici. To waye dan aljanna? Shi dai cewa ya jami'ul munafiqina wal kafirina fil jannati jami'an, ko?
في جهنم.
Ku ku tafi aljanna kun yi munafici, shi kuma ya zagi annabi ya tafi ina? Da Allah ka kalli karatun nan fa. Jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Innal munafiqina wani gurin fiddarkil asfali minan nari. Wallahi duk inda zaka kulla munafici a duniya akan abin da baka sani ba, kana tare da wulakancin Allah. Ni mamaki nake wannan maje, wai yanzu da azumina ana wa'azin me ake cewa? Kaga dai bai kamata a ce baka koya wa na bayan ka irin wannan makircin ba, ya kamata ka koya musu. Duk inda za ka yi rayuwa ta addini ko ba addini, ko cikin musulmi ko ba musulmi ba, ka kiyayi wa wani munafici da ƙazafi. In ma baka kiyaya ba, wallahi sai ka wulaƙanta idan duniya. To yanzu sai ku je ku kashe ya zagi annabin, tunda gwamnati ta fasa. To kai shekara nawa ana yin wannan ƙaryar, ba ka san annabi, shan jini kake yi, ya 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 ya. To shi mu da muka san cewa annabin tuni tuni shi ma haka ya rayu. Amma yanzu da yake shi dama duk abin da ka tirje a kansa, in dai na gaskiya ne, kana tare, wallahu ma ko Allah na tare da ku, akwai nasara a kansa. To annabin da ya mai da hankalinsa cewa ana cewa mahaukaci ne, mawaƙi ne, wane ne, shi ba annabin gaskiya ba ne.
To da ya kalle su ya kake gani? Sai ya ce Allah ni dai wahayin nan a yi wa wani na aje daga nan. Amma ba saboda sharrin marubuta na baya sai da suka ce akwai annabin da ya karɓi cin hanci ya ce ya fasa annabcin. To abin da ya je ya ga harkar shi gaskiya da matsala, kuɗi ƙasa ya gani. Ina nan da littafin. Na ce to watakila dai ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ma ɗan gabar da Kano. Sai Allah ya ce menene a rama? Wasiƙar lazina kafaru. Allah ya ce za a raka. To wannan rake ba mai daɗi ba ce. Yau dai aka ce ga gandurobobi za su raka wani gajere can wani gida. To mu ma kanmu da aka bari a gida dogayen abin ba zai mana daɗi ba, mun dinga tunaninsa kenan. To balle jahannama za a raka ka. Zumuran gayya gayya hatta iza ja'uha, har lokacin da za su je mata futiyar abuwa buha. Ku kalli karatun nan. Tun da Allah yake magana jahannama ba a taɓa buɗe ta ba. Ba a taɓa buɗe ta ba. Sai ce idan an raka rukunin an yi sabi za a buɗe ƙofofin nata. Wa ƙala lahum khazanatuha. Amma yanzu abin da ake ce mana a wannan watan ne kawai ake rufe ta. Haka ake ce mana. Nan kuma Allah ya ce sai an yi sabi an raka. Masu kula da ita za su ce ya akai kuka yi haka da hankalinku kuna musulmi, alam ya tiku rusulun minkum, masu isar da saƙon Allah ba su zo daga cikin ku ba? Kuma ya taluna alaikum ayati rabbikum. Saura na gaba kuma. Kaga mun tsinci wata aya a gaba, ayati rabbikum wal qiyas wal ijma'i wal fiqh wal kaza wal kaza wal kaza, sai ka gaji. Wa taraddudu duk yana ciki shi ma. To amma hada ma jama sabuwar ƙungiya. Sai ce taluna alaikum ayati rabbikum, kuna karanta ayoyi mahalicin koyin zuruna kum liqa a yaumikum haza, su ne muku gargaɗi da jan kunne na haɗuwar ku da wannan rana. Rannan fa ƙalu za su ce bale, gaskiyar magana masu wa'azi sun gaya mana littafin Allah, amma mun san ta ɓaci, walakin haƙar kalimatul azabi. Su ce to yau fa ta ɓaci, kalmar azaba ta hau kanku, ta hau alal kafiri ne ga wanda suka kafirce. Ila dukulu.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
To yanzu nan an ce ga ka ƙofa an ce shiga. Tashin hankalin nan ba ɗan kaɗan ba ne. Ilar kulu abuwa ba jahannama. A nan gurin ne aka ce idan aka je za a shiga sai wasu manyan duwatsu su zo su toshe jahannama. Ba fa ƙur'ani ba ne, ka san wani baya tantance, na tafi yawo ne wani gurin na ba ƙur'ani. To wannan manyan duwatsun suka zo suka toshe, masu kaza to haɗin nan sai su ce to yaya za a yi? Dutse ya toshe su, kuma an ce ga 'yan wutar su sa a ciki. Sai la ilaha illallah ta zo ta ce ni ce, ai sun faɗe ni so ɗaya a duniya, don haka ni kuwa zan musu halacci yau ba za su shiga ba, ni na zama dutsen na toshe ƙofa. Ni kuwa na faɗi la ilaha illallah ban san iyaka ba. In ƙofofin miliyan ne ma an toshe min tun kafin in je, in sha Allah, in dai da gaske ne. Da wannan karatun ake hana mutane duba addini. In dai ka faɗa sau ɗaya za ta zama dutse ta toshe. Ai juyin duniyan nan sai kun koma aljanna. To ba hanya. Allah ya ce ai ta ce ba za a yi ba. To aya dai ta ce an buɗe, ba ta ce kuma dutsen zai faɗo ya kulle ba. Kalidi na fiha kuma. Ya ce bi isa masawal mutakabbirina. Ai kwatir Allah wadai da mazaunin masu girman kai. Ayoyin ƙarshe guda biyu.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Wannan ita ce aya ta 70 da a za a gama surai? Ai to shikenan insha Allah. To wasiqal lazina kuma za a raka mun Allah yadda. Ko dai ba a raka mai jan baki ba, mai fasara yana sa rai in Allah yadda. Wasiqal lazina taqaw rabbahum, ai ka san ko Allah da ya ce ka nemi yafiya cewa ya fara da kanka, ya san da uwarka da ubanka. Ya aya ta ce kai ka san ta ai. Annaba da suka zo cewa suka yi rabbi gifirli Ai ya san da uwa da uba a baya, amma fa bai bi ta kai ba, ya ce ni dai tukunna Allah da farko. To balle mai jan baki na. Ai karatun a seti ake yi, wani lokacin kuna ganin kamar ba haka abin yake ba, haka fa yake. Yanzu ana kowa san rabbi gifirli ko? Liwa ne ne? A mai magana ne. Sannan kuma sai ya ce to ya koma ya kira mai jan baki. Shi fa a matakin ƙarshe yake. Wato kuna ganin wani karatun da ake kamar wucewa ake a dariya, karatu ne ba a ƙasa. Idan baka samu ka kai labari ba, ai sai na je na huta ce to ina dogo. In fara shiga dai Mika'ilu tukunna, ai ba na ce kai ya shigo bai biyo baya dai. Ba ku ga yan bani na iya ba magabata. Cewa suka yi Annabi Suleiman ma ya tsaya ƙofa shekara 500 ma bai shiga ba tukunna, saboda ya taɓa mulki. To da Allah mai mulkin da ba Suleiman shekara nawa zai yi? A shi ka sai a suka sai abin da Allah ya kuma. Wasiƙar lazina taqaw rabbahum, Allah ce za a raka waɗanda suka ji tsoron mahaliccinsu ila jannati zumran, su ma ta su gayyar, hatta iza ja'uha, Hassan da za su je. Kaga na ɓaci akai futiyat abwabuha, ba a ce wawun ba ko? To tambayi Larabawa wawu samaniya, sai aka ce wa futihat abwabuha. Sai ka je ka tambaye su. Ka san yanzu da an buɗe ƙofa aljanna zila ake kawai masu shiga su ta shiga, muna cikin lamarin. Allah ya ce wa futiyat abwabuha, sannan za a buɗe ƙofofin, wa qala lahum khazanatuha, masu kula da aljanna za su ce salamun alaikum. Kai da ka zo dama ka ji wannan kalmar to shikenan ta yi kyau. Za su ce ɗibtin barkanku, farkuluwa ku shiga kawai. Kaga ba za su ce alam ya tukun ba, saboda kun zo da shaida kawai, ba ma tuhuma, dama kun zo da Qur'ani, kuma kuma kalidina ne, masu dawwama ne, babu lokaci. Wa qalu alhamdulillah. Amma kaga ƴan uwansu suna shiga, kullama da khalat ummatun la'anat ukutaha, da wani ya leƙa ya gano wani sai ce Allah ya tsine maka albarka kai kowa na, ashe kai ka riga ni zuwa ma a duniya kuma kai ka hana ni. Wa yawma abu zalimu ala dai yaqulu ya laitani lam attakhis lam ma'a rasul sabila ya wailata laitani ka kalli kallamat takizu fulanan qalila laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani wa kana me. To irin wannan suna nan su kuma. Duk abokin da zai raba ka da Qur'ani sunansa maƙiyi. Duk abokin da zai janye ka ka daina aikata abin da Qur'ani ya faɗa sunansa maƙiyi. Kuma akwai ranar da la'anat uku ta ha ku ido huɗa a ciki, to tsino me za ka yi tunda ka shigo? Ai baka zo gurin ba dama sai da aka tsine ma kai ma. Shi yasa amanan da an zo ce salamun alaikum dibtum barkan ku fadkhuluha khalidina. Wa qalu alhamdulillah, su kuma ba magana tsinuwa bace, za su ce to godiya ta dace da Allah allazi me sadaqana wa'adahu, wanda ya gaskata mana alƙawarinsa yau ya cika mana, wa aurasanal arba, ya gadan mana da ƙasar nan ta aljanna, na tabawwa'u min aljannati. Ko a duniya ne aka ce zaka sauka inda haga dama, in gobe na ga dama in tafi China, in na dawo in tafi America, in tafi Ingila, in tafi London, ya ake gani? Ai rayuwa ta yi. To aljanna ko aka ce za su sauka haisu na sha'u inda muka ga dama. Sai ce wa ni'ma ajarul amilina, babu wa ni'ma ajarul qari'ina. Yace to madalla da ladan ma'aikata. Sai aka ce lan yunji ahadun min amalihi, qalu wala anta ya rasulullah, qala wala ana illa an yataghammadani rabbi bi rahmatihi. Annabi ya zo majalisa ya ce to ba fa wanda aikinsa zai kai shi aljanna, ku ji da kyau. Suka ce yanzu har kai? Annabi ya ce hanni ni ma sai abin da Allah yi. Shi kuma Qur'ani ya ce tilkal jannati allati urisumuha bima kuntum me ta'amaluna. Nan ya ce wa ni'ma ajrul amilina, can kuma ya ce amanu wa amilu salihati. Ga gurin nan da yawa kuma. Amma duk da haka wancan hadisin diya banke ayoyin. Ce ai ba karyatawa yayi ba, ai ana nufin yanzu idan da Allah ya baka ganin da kai in bincike za to ai wannan fari ne Allah ya bani ganin. Qur'ani ne ba karanta ba, da gani da ji firi ya bani, ya ce in aiki kawai. Bai ce ai za a yi lissafin gani nawa na yi ba sannan kuma in biya Allah. Ba wannan tambayar. Aya ƙarshe ya ce wa taral mala'ikata nan.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Wannan ita ce aya ta 75 ƙarshen Suratul Zumar, sai kuma Suratul Gafirin Allah ya kai rayuwa rana ita yau za mu tsaya a nan. Ya ce wa taral mala'ikata, yanzu ka taɓa ganin su? Ya to ranar za ka gan su, za ka ga mala'iku hafina min haulil arsh, sun yi dandazo daura da wannan ginin na duniya, dandazo, yusabbihuna bihamdi rabbihim. To yanzu kaga in na ga dama akwai wani hadisi da zan baka, idan kai aikin sai kan haɗa mala'ika 10,000 su kamo ladanka. 10,000, mala'ika 10,000. Kaji mala'ika a sunan laha ma amara, kuma ƙala rasulillahi ne. Mala'ika yanzu kai sau 10, mala'ika nawa? 10,000 sau dubu sau 10. A sai da sadaka. Ai ni ma sannan na karanta wuya na sha. 5,000 5,000 in baka sirrin 5,000 5,000. Wallahi abin da suka faɗa kenan. Annabi ya ce ga aikin da za ka yi ka kai ladan mala'ika 10,000. Mu ko mun san wallahi ko rabin mala'ika baka isa ka kai ba, rabin mala'ika kwata wallahi baka isa ka kai ba. Yanzu haka ne fa kawai rana tsaka kai sallama da ni da safe, kawai in fito mu gaisa ce to albishirinka, Buhari ƙarƙashin ka yake. In tambayan ce Buhari mai hadisi, ce a Buhari shugaban Najeriya ya dawo ƙarƙashin ka, da Allah zan yarda? Ai kawai zan ce mahaukaci, na yi bakon mahaukaci da sassafe. To wai he mala'ika, aikin faɗan gajere ne za ka yi, amma mala'ika 10,000. Ni wallah ko a duniya ka zo ka ce min Buhari ƙarƙashi na yake a mulkin duniya, zan ce a Allah, Allah ya baka lafiya da yi gaba. Shi yasa ce wataral mala'ikata, ranan za ka ga mala'iku hafina sun yi dandazo min haulil arshi, a zagayen wannan ginin na duniya, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ta tasbihi tare da godiya ga mahaliccin su, wa qudiya bainahum bil haqq, su din ma duk ƙoƙarin su za a zartar da hukunci tsakanin su na gaskiya. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Dan haka za a ce to duk godiya ta dace da Allah wanda idan ka ji rabbil alamin fa, wanda shi kadai ya isa ya ilmantar da duniya. Duk duniya wanda yake yawo a doron ƙasa, daga kan ƙwaro zuwa dabba zuwa mutum, to akwai ilimin da Allah ya ilmantar da shi. Wallahi wani abin da ƙuda zai ba za ka iya yi ba, ƙuda da kake renawa wannan, saboda Allah ya ba shi ilimin. Tunda Allah ya ce da ƙuda zai zo ya dangwali ƙazantar kashi ya sama, a ce dogo bi shi ka kwato shi. Ya Allah ya ce duk da basirarka kuma da hankalinka. Shi ne rabbil alamina fa. Duk inda ka ga rabbil alamina, idan ka zo akwai abin da tinkiya za ta yi ba za ka iya ba. Tinkiya tana cin kayan bola, kai ma je ka ci ka gani, ka ci na sati ɗaya ka gani, mu gani za a kai ka asibiti kafin satin. To tana da wannan abin da Allah ya bata kuma, to duk halitta haka take, to balle ɗan adam. Dole wali kullin darajatun ne mimma amilu, kowa za ka ga da irin baiwar da Allah ya masa. Amma inda kuma Allah yake yin magana mai kaushi, ya ce idan aka karanta ma ƙur'ani kai musu kuma gara tinkiya da kai. Ka ji labarin kuma a wajen daƙiƙanci. To Allah ka fitar da mu daga cikin irin masu musun wannan littafi naka. Kuma da yawan mutane ba su gane ba ne, an cusa musu gaba amma ba su gane ba ne. Muhalli shahid a nan sai dai kai ta haƙuri da zage-zage da ƙazafi da tsegumi da duk wata ƙarya, duk wata shara ka ɗauka in aka ɗebo za a zuba ma, amma kai ta haƙuri. Wallahi da yawa ba su gane ba ne. Waɗanda suka gane kuma ga sunan suna ta maja, kuma Allah na tona mana su. To Allah kar ka sa mu cikin irin wannan maja, ka sa mu cikin majar da za a zo a duba mai Allah ya ce a haɗa kai a taimaki juna, amma ba majar da za a zo a kashe wani ba. Allah kar ka jarabe mu ko zire mu da irin wannan maja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة.